Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau zan kawo ɗan taƙaitaccen bayani akan yanda za a sarrafa kanamfari da na'ana'a domin rage jin sanyi. Abin da nake nufi, a irin lokaci na hunturu wanda ake sanyi, da yawan mutane, akwai mutanen da zaka same su sun kasance kumama masu yawan jin sanyi. In dai iska ta busa ana sanyi, sai ya kasance ba sa iya fita ko su yi harkokinsu, wani ma ruwan alwala sai ya ɗumama a ruwa. Akwai hanyoyi da dama da ake amfani da su domin rage irin wannan jin sanyin ta hanyar amfani da magunguna irin na gargajiya. Akwai abubuwa da yawa waƴanda suke magance wannan matsalar, amma zan kawo uku daga ciki. Na farko, wato akwai cocoa. Cocoa wani sinadari ne, ko kuma in ce wani tsiro ne da Allah ya albarkace mu da shi, ba iya Najeriya ko Afirka kaɗai ba, kusan da yawa daga sassan duniya Allah ya albarkace su da cocoa. Sabida haka cocoa ɗin nan da shi ake sarrafa irin su wato Nescafe, irin su coffee, Pronto da makamantan haka. Shi wannan coffee yana daga cikin abubuwan da ake amfani da su domin, ma'ana ana shan su a shayi domin rage jin sanyi. In mutum ya kasance yana yawan amfani da waƴannan abubuwa, to in Allah ya yarda zai zamanto ba sosai sanyi yake damunsa ba. Sannan sai abu na biyu shine kanamfari da na'ana'a. Wato na'ana'a ita ce wacce ake kira da suna mint. Ganye ne mai ƙamshi wanda yake tsirowa, bai fiye yin girma ba, ya fi kama da ciyawa. Sabida haka wannan abubuwa guda biyu da akan yi amfani da su, ana daka su a yi garin su, mutum ya riƙa ɗiba yana zubawa a cikin shayi, ko kuma a riƙa dafa su kamar shayi ɗin mutum yana sha. In Allah ya so ya yarda zai kasance yana samun matuƙar sauƙi wajen jin sanyi. Haka kuma tana narka majina irin ta ƙirji ko ta maƙogwaro ko kuma majina ta kai wacce take haddasa wa mutum yawan mura. Sabida haka idan aka yi amfani da wato garin na'ana'a da kanamfari, to in Allah ya so ya yarda ana shan su a shayi suna kawar da irin wannan. Ko da tari mutum yake yawan yi, in dai yana shan wannan, insha Allahu za a samu sauƙi cikin ƙanƙanin lokaci in Allah ya so ya yarda. Bayan haka kuma, daga cikin irin abubuwan da suke rage jin sanyi akwai citta. Citta dai irin wacce aka sani, ginger ko kuma in ce zanjabil. Ana yin amfani da ita tare da ganyen marke ko kuma sassaƙen marke. Za a riƙa tafasawa a cikin wato ruwa, sai a riƙa tacewa, mutum yana kurɓar su da zafi-zafin su. In Allah ya so ya yarda duk sanyin da ake yi za ka iya ka riƙa fitowa salin alin cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba in Allah ya so ya yarda. Waƴannan su ne taƙaitattun tsarabobi na na yau.
Zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokaci idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.